Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri, ko in ce sabon shiri da muka fara kawo muku a wannan gidan TV namu na Dawasa TV, wanda ni Shamsuddin da shi nake jagoranta da shehin malami Sheikh Abdulkahir Jajani, masani a ɓangaren tarihi, musamman abin da ya shafi wannan lardi namu na ƙasar Hausa. In na ce ƙasar Hausa, ya haɗa da duk inda ake yaren Hausa a ƙasar Afirka, ba iya wannan ƙasa tamu Najeriya ba. Wanda daga fara wannan shiri kawo yanzu kun san cewa lallai mun ɗauko aiki, wanda kuma muna neman yarjewar Ubangiji akan Allah ya taimake mu mu ci gaba daga inda muka ɗora. A yau ma gashi mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, sai dai za mu yi wa shirin sabon fasali, wanda tun a farko mun wa shiri suna da ƙasar Hausa, wanda daga jin wannan kun san shiri ne zai ɗauki hankali gurin kawo tarihi na kafuwar wannan ƙasa tamu, duk abin da ya shafe ta daga kan jarumai, masarautu namu, al'ada da gargajiya da ake yi a baya da wanda ake a yanzu. Insha Allahu rabbi, naku Shamsuddin da shi dan daga kasancewa da ku ta cikin wannan shiri ne muku sallama, assalamu alaikum warahmatullah. Akramakallah, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, Malam Shamsu.
Na'am, bayan tsawon lokaci yau gashi Allah ya dawo da mu, mun zo don mu ɗora.
Masha Allah.
Na'am, Kamar yadda sanarwa muka sanar tun a jiya cewa za mu mai da hankali yau akan abin da ya shafi wannan ƙasa tamu ta Hausa, tun daga kan kafuwarta, samuwarta, al'adodinta da abubuwa da suka ƙunshi a cikinta.
Barka ku da zuwa.
Tunda mu ɓangaren namu kamar na maza ne, muka ce za mu fara da abin da ya shafi jarumai na wannan ƙasa tamu. Dan duk inda aka je an kafa guri, to lalle ba a rasa gudunmawa irin ta jarumai da suka ba da a yayin kafuwar wannan guri.
Haka.
A ƙasar Hausa an samu irin wannan?
Akwai mana.
Na'am.
Duk wanda za ka ji an ce maka ya kafa daula, ai jarumin gaske ne.
Na'am.
Kuma intihai na tarihi a ƙasar Hausa, mu kamar misali nan ƙasar Kano, za ka ji ana ta zancen, duk da ni ban da sha'awar zancen harkar maguzancin nan, ba sha'awata ba ce, saboda asalin kalmar da kuma yadda ake mu'amala da ita a yanzu sun sha bamban, ba ɗaya ba ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Maguza kalma ce wacce take ta Kibɗiyanci ne. Kibɗu, abin da suke nufi, wasu suka ce 'yan sarauta, wasu suka ce a mabiyan 'yan sarauta.
Su ne Maguza.
Su ne Maguza.
Na'am.
Daga nan Maguzan ta samu asali, kalmar maguzawan ta samu. Da haka ba dalilin da zai sa a haɗa mutumin da bayi da addini da kuma kalmar, saboda su Maguza, magana ta gaskiya, ba su alaƙanta kansu da addinanci ba.
Na'am.
Su sun alaƙanta kansu ne da abin da ya shafi harkoki na mulki, ba na addini ba.
Na'am.
Da haka a nan ina ga akwai buƙatar manazarta su kalli wannan kalmar, sannan kuma a canja mata ma'ana daga muƙamin da ake bata a yanzu zuwa muƙamin da ya dace, ko kuma ita a pagan marashin addini shi ne abin da ake dangana maguzanci da shi, ko kuwa maguzawa da shi.
Na'am.
To wanda kuma su ƙasar Hausa gaskiya ban san lokacin da ba su da addini ba. Tun asalatan abin da tarihi ya tabbatar, a zamanin, wannan tsohuwar magana ce, zamanin Sayyidina Ibrahim, Annabi Ibrahim kenan, alaihi salatu wassalam, akwai rubutacciyar magana da Ibraniyanci cewa akwai wani sarki Huwais da yake raka shi aikin hajji, yana zuwa ya ziyarce shi ya yi aikin hajji tare da shi.
Na'am.
Tun a wannan lokacin bayan ya gina Ka'aba. To wannan tsohuwar magana ce mai nisa wadda manazarta tarihi ya wajaba su kalle ta, su kuma yi tunanin yadda za a nema mata mafitar da ta dace a tarihance. Wataƙila ko da ni abubuwan da suke hannuna da su kuma manazartan abin da yake hannunsu a haɗa don a fidda jaki daga duma, zai taimaka ƙwarai da gaske.
Amma dai a taƙaice ita kalmar Maguza ba Asalin yanda ake amfani da ita a yanzu ba shi ne asalinta ba.
Ba haka ya kamata a yi amfani da ita ba. Saboda kamar irin su kaga akwai irin su Hausa bakwai da ake cewa banza bakwai.
Banza bakwai. Na'am.
To kaga kalmar banza bai kamata ka mutum ya gaya wa mutum ita ba.
Gaskiya.
Ba hikima.
Na'am.
Daga ƙarshe dai aka gyara kalmar, aka ɗan fara amfani da ita daga Hausa bakwai, maimakon a ce banza bakwai ya koma abokan zama bakwai.
Na'am.
To wannan kenan. Wannan sarki da aka yi Huwais, daga nan ma shi kalmar Hausan a gurin wannan matafiyar daga nan ita kalmar Hausan ta samu.
Na'am.
Huwais ɗin.
Kwais.
Huwais sunan sarkin kenan wanda yake zuwa yake tare da Annabi Ibrahim aikin hajji.
Na'am.
Magana tana nan a gurin ɗaiɗaikun malamai masu bibiyar tarihi da dukka ƙwarai akan irin waɗannan matsaloli. Da haka kalmar maguzanci a ƙasar Hausa ba tana nufin mutumin da ba shi da addini ba ne. A'a, mutumin da yake bin masu sarauta ko kuma su kansu 'yan sarautar, abin da take nufi kenan. To tambayar da kai kuma, alhamdulillahi, ba shakka jarumai, ina ga bari mu ɗauko maganar da kan Barbushe
Na'am.
a nan ƙasar, a ƙasashen Hausa kamar ƙasar Kano. Tarihinsa yana da alaƙa da program ɗinmu na yau,
Na'am.
harkar farauta. Duk wanda zai baka labari zai gaya maka cewa waɗannan mutane aikinsu farauta, har shi kansa Barbushen.
Na'am.
Ba na jin akwai tarihin da ya saɓa da wannan ƙa'idar. Kowane tarihi na magabata akan wannan takalar yake, cewa aikinsu mutanen su Barbushe aikinsu shi ne farauta.
Na'am.
Ina kyautata zaton ba za a samu wanda yake saɓanin wannan ba. Daga baya an samu abubuwa na canje-canje da cigaba kamar yadda duniya ta saba. Daga wannan marhala ta ce ta koma zuwa ga wannan matsayi, almarhala mataki-mataki na rayuwa. Daga wannan mataki a hau zuwa wannan mataki, har aka zo lokacin da su waɗansu mutane suka je ƙasar Agadez, wanda wata ƙura da ake ce mata Gubar, har yanzu kuma sunanta kenan, kuma suna yin ta har yanzu Gubar ɗin a can, wannan ƙurar.
Na'am.
To wannan ƙurar ita ta taso da wannan mutanen suka taho suka rabu biyu a wajejen yankin Daura, wasu suka yi kudu maso yamma, wasu kuma suka taso suka taho nan. To shi ma akwai wani abu kamar kalmar Kano.
Na'am.
Akwai wanda suke kallon jagoran wanda ya taho da wannan tafiya sunansa Kano.
Na'am.
Akwai kuma wanda suke ganin Gayya. Gayyan ya zauna a garin Gaya, zamansa a garin Gaya ya zamanto cewa har ma ana cewa za a tafi aikin gayya.
Na'am.
Daga
To, shi ne asalin kalmar Hausa.
Kalmar Hausa.
Na'am.
Kuma aikinsu ƙira. Farauta kuma tana da alaƙa da kayan ƙira. To Kano ɗin na yi bincike, na yi bincike, na gano akwai kalmar Kano a yaren mu na Mali. Wangarawa suna da amfani da kalmar amma a matsayin zango. In sun ce Kano suna nufin zango, masauki. Mu haɗu a Kano, mu haɗu a zango. An fahimta?
Na'am.
To wannan ɗaya sashin kenan na manazarta tarihi da ni abin da yake hannuna a wannan al'amari kenan. Gayya wanda ake ce musu Abagayawa suka zo suka kafa garin Kano.
Na'am.
Zaman garin Kano a yadda yake a yau yana da alaƙa da waɗannan mutane kai tsaye, duk da an ce a wannan lokaci akwai mutane a Kano Sai dai ba a haƙaƙe waɗanne irin mutane ba ne har yanzu, amma aikinsu farauta. Saboda lokacin nan harkar noma ba ta zo ba. Ɗan abin da ake samu a ci abinci da shi shi ne ɗan abubuwan da ake samu daga jeji na dabbobi
da tsuntsaye da
tsuntsaye, kamar da ake yin farautar nan a yanzu. To wannan in ka duba za ka ga yana kusa da hankali da kuma karɓuwa. Idan aka ce mutanen da suke nan suna zuwa garin Gaya wajen gayya ko wajen Kano su karɓo kayan da za su yi amfani da shi wajen wannan harka ta ƙira wadda za su yi harkar farauta da ita, tunda abu ne da ya haɗa kibiya ce, ‘yar wuƙa ce, tsitaka ce, gatari ne, duk waɗannan abubuwan da ake farauta da su, an fahimta, duk abubuwa ne da ake amfani da su da ƙarfe ko maƙera su suke amfani da shi.
gatari da
Daga baya ma aka sami katajiya. Katajiya ita kuma a jikin itace, a jikin kara ake samunta. Kaifinta yakan yi kamar kaifin reza. Katajiya. In an rasa ƙarfen da za a yi amfani da shi aka sa katajiyar, aka tsaga kara, aka yage ta, tana da mugun kaifi, ana amfani da ita. To wannan ka ga za ka iya alaƙanta wannan shi kuma da bayan noma ne da ya samu, tunda farauta ta riga harkar noma Kafuwa.
kafuwa.
To ka ga ita wannan daga baya za a ce ta samu. Don haka kai tsaye harkar farauta ta kawo ci gaba ta harkar ƙira kenan. Da yake na gaya maka duk ishtiƙaƙi, ma'ana yadda ake yanko sana'o'in, duk in ka bi za ka ga suna da alaƙantuwa Da junansu.
da junansu.
Kuma amma uwa maba da mama a cikinsu, lallai za ka ga kamar farautar ita ce sana'a ta farko a duniya tun daga lokacin da Annabi Adam ma ya sauka a duniya. Lallai wannan zai zama kamar shi ne asasi na ɗan adam a farko farkon sana'ar da ya fara yi don nemar wa kansa cimaka da mafita a cikin rayuwarsa.
mafita,
Na'am. Ban sani ba ko kana neman wani ƙarin bayani a bayanan da na
Na'am. Eh, da aka yi maganar kamar shi gayya da Kano, to ka yi bayanin cewa an tafi mazhaba biyu ne. Wasu suna ganin kamar yadda ka ce a yaren Mali ita Kano ɗin kalma ce da ake nufin masauki.
Kano.
Kano.
Tana nufin zango.
Wasu sun tafi da sunan shi jatawaga ko jagayya na wannan ayari da ya taso daga wancan ƙasa zuwa wannan gari shine Kano. To yanzu wanne ne wanda ya fi tabbatuwa a tarihi?
A ni a wajena, ba bisa tahqiqin abin da yake marja'i ba. Ni a wajena gayya shine Jagora.
jagora.
Abagayawa ko yanzu a ta farauta kuma za a ce an yi gayya.
Ƙwarai da gaske.
Ko ba gayya ake cewa ba?
Haka ake.
Kalmar har yanzu tana nan. Da haka in an samu wannan ba laifi ba ne. Kano ya zamanto zango ne. Har yau Kano zango ce. Har gobe, har abada kuma. Ba na jin za ta gushe daga zangon nan.
Gaskiya.
Dan masauki ne, matattara ce, mahaɗa ce ta kowane irin jinsi na ɗan adam.
ta baƙi
Babu abin da babu. Babu irin ƙabilar da babu, ba yaren da babu, ba mu'amalar da babu a wannan gari. Allah ya masa albarka tun daga abin da ya shafi ƙasar Morocco a Afirka ta Arewa, har ka je ƙasar Misra a Afirka ta Arewa dai. Tun daga abin da ya shafi yankinmu na nan Afirka ta Yamma inda muke, har ka je Afirka ta Gabas, to ba shakka za ka ga Kano tana da waɗansu alaƙoƙi da waɗannan mutanen da suke zaune a wannan gurare, wanda har yanzu akwai asarin wannan abin da tun da Allah ya yi su a wannan guri, mu ma nan za ka ga asarin waɗannan abubuwan har yanzu a nan garin Kano. Sun zo da bi'ar, an kuma karɓa, ana mu'amala da su. Na'am.
To akramakallahu, An samu a tarihi cewa ina ne wannan mutane suka fara sauka da suka zo wannan gari?
Eh, akwai duwatsun da aka samu a nan Kano, nan suke hawa su kwana, kamar dutsen Dala, kamar dutsen Fanisau, har ma sun yi gaba akwai dutse a Rano,
Na'am. Na'am.
shi ma suna zama a nan, akwai dutsen Magwan. Duk waɗannan duwatsun da kake gani sun karkasu, ba su tare guri guda ba.
Sun karkasu a garin, ba su tare guri guda ba. Na'am.
Suna yi kuma ƙasan sun samu hargi, wanda ko da yake a yaren farauta hargi yana nufin kayan da mutum yake da su na shirinsa.
Na'am, shi ya hargi.
Shi ne hargi a yaren ku na farauta, ko ba haka ba ne?
Na'am, Haka yake.
Ko da yake na gaya maka ni ban yi farauta ba, amma hargi kayan da aka yi na shirin shiga daji shi ne hargi.
Akramakallahu. Na'am. Su ne hargi.
Abubuwan da ka tanada wanda ka sani, kaskaifi ne, baduku ce, sagau ne,
Ko dabara.
kaudabara ne, duk waɗannan abubuwa a wurin masu shiga jeji ake samun su, kuma waɗannan abubuwan da suke amfani da su sukan tare su waje guda, wasu su ɗaɗɗaura, waɗansu su sassaka a damatsansu, waɗansu su ɗaura a ƙafafunsu, ko su rataya a wuyansu.
Na'am.
To waɗannan duk kaya, waɗansu a sa su a cikin hulunansu, duk waɗannan kaya, kaya ne na hargi.
Na'am.
To hargi yana ɗaukan wannan, sannan kuma yana ɗaukan a samu ƙaya.
To.
Lokacin da akwai abubuwa, akwai farar ƙaya, akwai irin su aduwa da sauran ciyayi masu ƙaya wanda akan samo su su yi dabarar yadda za su yi su katange wannan dutse ta inda in wani abu zai farmake su kafin ya hau dutsen su kuma sun tashi sun shirya don tsare kansu.
Na'am. Na'am. Na'am.
To wannan abun shi ma ana ce masa hargi a wannan lokaci.
Na'am.
Sukan yi wannan dabarar su yi su hau kan duwatsun su kwana su dawo har kafin lokacin da Allah zai kawo tsarin mulkin da aka zo aka kafa, a kawo tsarin yin badala a Kano.
Na'am. Na'am.
Yin badala a Kano ya ba da ‘yancin mutane sun sauko daga kan duwatsu sun zo sun dawo cikin gari saboda an samu amana, abin da zai ba da tsoron an kange, an masa mashiga da mafita, wanda duk zai zo an sani, wanda zai fita an sani.
Sun dawo cikin gari. Na'am. Na'am.
To wannan daga baya ne aka zo aka yi wannan badalar a zamanin sarkin Kano Gijimasu ɗan Warisi, bayan zuwan Bagauda, abin da tarihi yake faɗa kenan.
Na'am. Na'am. To akramakallahu, tunda muna batu ne na jarumai, waɗannan mutane sun yi ayari sun zo wannan gari na Kano, wanda kuma kamar yadda al'adar Ubangiji take, an ce a cikin raƙumi ke fidda amale. An samu wasu sunaye da suka shahara daga cikinsu, misali kamar Barbuce da ka bayar, an ce akwai shi Dalan, an ce sunan mutum ne, ko shi Goron Dutsen da makamantan waɗannan. Ya rayuwarsu ta kaya har ta kai ga samun waɗannan mutane? Da su aka zo ko kuma a'a su haifaffun garin ne ko sai bayan nan aka zo aka same su?
Abin da tarihi yake nunawa kamar haifaffu ne su, ya fi maili, ma'ana ya fi karkata zuwa su haifaffun gari ne.
Na'am. Na'am.
Ba shakka a cikin raƙumi akan fidda amale. Abubuwan da ya jawo suka samu wannan dabarori ba wai kurum mujarradin ƙarfi ne na ƙashi ba, akwai hikimomi da dabaru ta fuskar shiga dajin da kama abin da ke dajin, da tarkuna wanda ake yi, tarko-tarko, wani tona rami za a yi, a yi masa lallaɓiya, abin da za ka taho da shi ka tsokano shi ya taho tunda bai san da ramin ba, ka tsallake ramin tunda kai ka san da shi, shi kuma ya faɗa ramin a kama shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wani a sama za ka zauna kamar ɓakwa ne, ɓauna, ita ba a gaba da gaba da ita saboda fushi, tana da fushi a cikin dabbobin daji, a sama ake zama a harbe ta.
Na'am. Na'am.
Waɗansu kamar gada da suke cikin duwatsu da Irin su abin nan, ya sunanta wannan dabban nan, gadar ce ta faɗo min, don asalin sunan Dutse Gadawur kenan, garin Dutse.
Dutse Gadawur da ake magana ƙasar Jigawa.
Eh, ƙasar Jigawa ba. Ai dutse ne, to kuma da gadar a gurin. To wur ɗin yana ɗaukan ma'ana biyu, yana ɗaukan hali, yana ɗaukan kuma sifa. Ka san gadar ana samun ja, jar gada. To ja kuma ana masa abin da a ce ja jawur. To kaga wur ɗin ta fito a Nasa.
Tashdidi ne nasa.
To kuma sannan yana ɗaukan kuma sifa, ai hali, tunda mai hanzari ce, tana da hanzari ƙwarai da gaske. To wur ɗinta, wur da take yi, hanzarin wucewarta, to wannan shi ma yana ɗaukan wannan abun. To don Dutse Gadawur, Daga nan Dutse Gadawur ta samu.
To.
Wurin yana da duwatsu kuma ana da gadar a gurin a wannan zamani, daga nan ya samu. Kuma mafaka ce, don ina Gaya ina dutse. In an ce mutanen Gaya, Abagaya sun zo sun zauna a nan, idan sun ƙarasa sun shiga Dutse sun je sun yi farauta, wannan ai ba wani abun mamaki a ciki. Tunda mafarautan suna tafiya da tafi haka ma su je yin farautar.
Sosai da sosai.
Da haka kaga wannan abin yana da kusa da hankali a karɓe shi. Wayannan mutane da ka kawo, jaruman nan, jarumai ne da aka kawo su a cikin wannan tsari wanda ba kamar da na gaya maka ba mujarradin ƙarfi ne kawai ya ba su tasiri ba.
ya ba su
A'a, suna da wasu hikimomi da Allah ya ba su a kansu, wanda wannan hikimomin sun sauƙaƙa wa al'amura wajen yin farautar, yadda za a yi ta cikin sauƙi, in an same ta a sarrafa ta cikin sauƙi, da sauran abin da ya kama da haka. Misali, fito da kamar shi Goron Dutse da kai magana, kusan shi ya fito da abin da ya shafi abin da ake ce masa babbaka.
Shi Goron Dutse.
Eh, a tara yayi, abin da aka kama inda gashi a jikinsa a jefa a ciki, a kankare, sai suka ga ya fi daɗi fiye da a ci shi da gashin.
To.
A fi shi da gashin.
Da ba hikimar dabba da gashi.
Ba hikimar Eh. To sai daga baya wannan a zo a tara yayin, an kama a jefa a cikin wutar, gashin zai ƙone, sai a kankare. To wannan kaga kafin hikimar ta zo gashin, tunda a lokacin nan za a iya a ɗanyen naman ma ake ci.
Subhanallah.
Ba hikimar a gasa, A sarrafa shi ko a gasa ko a soya ko a dafa, duk babu wannan, ɗanyen ma ake amfani da shi.
sarrafa.
Kuma wannan al'adar mafarauta ce, har yanzu akwai abubuwan da suke haɗawa da ɗanyen abu. Da haka za ka gasgata cin ɗanyen nama kenan a baya.
Ƙwarai da gaske.
An fahimta? Da ɗanyen wani abu a cikin shashin nama. Kuma in farauta ta yi farauta, yanayi ya kai yanayi,
Subhanallah.
aka kai matsayin da abu ya kai matsayin da la muhalata, babu abin da ba a iya amfani da shi a ci don a rayu. Saboda farauta dama kamar da na gaya maka a baya ba aikin rago ba ne. Akwai wanda zai fita farauta ya kwan 3 bai ci abinci ba. Ba lokaci. Yunwan na kartarsa, amma ba lokacin da za a ci abinci saboda buƙata ba ta biya ba, ba a gama haɗa abin da ake son a haɗa ba. To kuma amma a hakan suna lura da abubuwa da yawa. Suna lura da abin da ya shafi itace da irin magungunan da ake samu a jikin itacen. Akwai itacen da ko ya ka sa shi a baki, to yunwan ma za ka ji tana raguwa. Akwai itacen da ka saka a baki sai yawu ya dinga zubo maka, ma'ana ya dinga yawan taruwa a bakinka. Haɗiyar yawu yana Yana ta kawo maka da ƙishirwa.
kawo ma da ƙishirwa.
Duk waɗannan abubuwa ne wanda yake hikimomi ne na abin da mafarauta suke amfani da su a wancan zamani domin sauƙaƙa wa kansu neman yadda za a yi su rayu da mafitar rayuwarsu. To da haka waɗannan jarumai da aka kakkawo sun zo ne da wannan tsari na samarwa al'amarin ci gaba fiye da yadda ake ganin sa a.
A wancan zamani kafin su zo. Haka shi ne ba su damar jarumtakar. Kamar Barbushe, a lokacinsa akwai su Gaɓun Gaƙuma.
Gaɓan?
Gaƙun Gaƙuma.
Gaɓun Gaƙuma.
Gaƙun Gaƙuma.
Gaƙun Gaƙuma.
Eh, sunansa kenan.
Jarumi ne.
Jarumi ne.
Subhanallah.
Ƙaƙƙarfan gaske.
Subhanallah.
Eh, wato tarihinsa dogo ne, amma ya zo har baya-baya, ana bayan ma zuwan musulunci ya kankama, ana cewa da shi ƙarfi ya in wanda ya samu wannan maziyya irin ta wannan, akan ce da shi Gaƙun Gaƙuma, ƙarfi ya hana sallah.
Subhanallah.
Haka akan ce masa. To irinsu a lokacinsu akwai su wanda suke masu tsananin ƙarfi, su gwada wa abu ƙarfi na ƙashi. Amma su Barbushe ba ƙarfin ƙashi ne ya jawo suka yi wannan abun ba. Ta iya yiwuwa labaran da ake bayarwa a kansu ya zama eh, akwai wannan abun, haka ne. Misali a ce ya je ya farauci giwa shi kaɗai, ko ya farauci zaki shi kaɗai, ko ya farauci damisa ita kaɗai. Duk irin waɗannan abubuwan da za ka ji a tarihi ana kawowa zai iya yiwuwa. Abu ne wanda zai iya yiwuwa. Allah ya halicci ɗan adam da dabara.
Da hikimomi masu yawa.
Da yawwa, to wannan an je ya yi wa dabba wannan abun ba wani abu ne na mamaki ba. Amma in an farauce ta, inda hankali zai rabu shine ka ji an ce maka ai kuma ya rungumo ta, ya sako ta, ya kawo ta gida. To kaga wannan kuma hankali zai rabu.
Na'am.
To da haka hikimar shine an samu cewa ya tabbata, tarihi ya tabbatar cewa an yi farautar giwa. To amma a lokacinsu sun gane cewa a yanyanka ta, a dinga ɗebo ta, a yi gunduwa-gunduwa da ita, za a fi samun sauƙin a ce an ɗauko ta gaba ɗaya ta taho.
Na'am.
To kaga wannan abu ne da hankali zai iya Hankali zai karɓa.
Ya kusa da hankali. Na'am.
A lokacin nan an fara samun abubuwan da za a yi amfani da su wajen yankawa da fasawa, ma'ana yankawar fatar da naman da fasawar ƙashin da abin da ya kama da haka.
Na'am.
Duk kaga wannan abu ne wanda hankali zai iya karɓa, wanda in an samu wannan abun a lokacin su ba laifi ba ne. Mutumin da zai je ya wa giwa dabara da ya gada ya kama ta, kuma ya fito da dabarar da zai kawo ta gida a sauƙaƙe ba tare da sai an zo an yi tagagara jawo ta ba, ko kuma a ci ta a inda aka kama ta ba. To kaga wannan biyayya gare shi ya zama dole.
Gaskiya.
Dole a samu makamar da za a ce an shugabanci al'umma ta wannan fuskar.
Na'am.
To da haka irin waɗannan abubuwan su ne abubuwan da su Barbushen suka yi, wanda da su ne suka samu damar mallakar mutane har suka bi su.
Na'am. Da akan ce a tarihi cewa akan haɗa su da Tsumburbura, a ce Barbushe da Tsumburbura, ko masu bautar Barbushe da Tsumburbura. Me ya janyo hankali ko kuma me ya janyo dalilin da ya sa mafi yawa sunansu yake zuwa a gwame, a ce Tsumburbura da Barbushe ko Barbushe da Tsumburbura?
To, ka san wato akwai wasu abubuwa, misali, kamar misali ka ji an ce tun ba a yi ɗaran ba
Na'am. aka yi kwanɗi.
Aka yi kwanɗi.
Na'am.
To ɗaran da kwanɗin duk garuruwa ne.
Subhanallah.
Ɗaran da kwanɗin.
Na'am.
Garuruwa ne. Garuruwa ne. To da aka zo aka yi ɗaran, sai aka yi kwanɗi, sai ɗaran ɗin ta zamanto kwanɗin ta fi ta gawurta.
Na'am. Na'am.
Ta fi ta samun ci gaba. To shi ne akan ce tun ba a yi ɗaran ba Aka yi kwanɗi.
aka yi kwanɗi.
Amma garuruwa ne.
Na'am.
Kuma ina kyautata zaton har yanzu in an bibiyi waɗannan ɗin za a tadda su, wataƙila akwai garuruwan.
Na'am.
Ba akwai garuruwan a nan wajen ƙasar gabas ɗin nan haka. Abin da ya yi wajen daga Gaya ɗin nan wajen su Albasu, nan wannan gabas ɗin.
Na'am.
A nan Kano za a tadda wannan abun, lallai ba za a rasa su ba.
Na'am.
In ma babu su garuruwan za a tadda wannan tarihi. Akwai shi.
Na'am.
Ban dai taɓa zuwa ba gaskiya.
Akramakallah.
Amma irin wannan ne.
Na'am.
To waccan tambaya da ka yi ta Tsumburbura Da Barbushe.
da Barbushe. Na'am.
Tsumburbura dai tsuntsu ne. Ya burbura.
To.
Tsuntsu ne.
Na'am.
Wasu sun ce bilbilo, wasu sun ce a'a, kama yake da bilbilo, wataƙila yanzu babu shi ne.
An fahimta? Kuma da duk ƙasaitattun gidaje, ina kyautata zaton har yanzu a gidan sarki a nan ba za a rasa bilbilo ba, musamman a tsofaffin ƙofofin da suke gidan, misali ƙofar fatalwa da ƙofar ƙwaro. Ina kyautata zaton za a same su. Na dai daɗe ban shiga ba, kuma ban yi tunanin za a zo da wannan maganar ba, amma dai na san da su a da. To kuma ana gina musu wannan gurare ne saboda su ma da akwai abin da ake samu a gurinsu. Shi bilbilo a sama yake rayuwa, in ya taɓa ƙasa ya mutu, da shi da jemage. Duk sanda suka taɓa ƙasa to sun mutu, ba su tashi ba. Da haka wato alama ce kai tsaye da inda ka gan shi akwai ruwa a ƙasa.
To.
Akwai ruwa a ƙasa.
Shi bilbilo.
Shi bilbilo. To ya za a yi masa tarkon da zai zauna a dinga gane akwai ruwa? Shi ne sai a gina ɗan wani guri haka, amma a ɗaga shi yadda daga saman yana zuwa zai shiga ya samu damar da zai je ya sheƙarsa, ya kwancinsa, ya ‘ya'yansa. In ya fito inda yake shawagi, a nan inda za ka gan shi a sama, a nan Allah ya halittar masa abincinsa. Akwai wasu ƙwari da su kuma a nan Allah ya halicce su a kan iska. Wannan ƙwarin shi ne abincinsa. In yana buƙatar ruwa zai yo ƙasa ya wafci ruwan, a haka zai wafta sai ya sama. To inda zai wafta ɗin, su wanda suke mazauna gurin za su ga inda yake yowa ƙasa, da haka alama ce ta wannan ƙasan akwai ruwa.
Don haka manema ruwa
sai su yi gurin da wannan bilbilo yake. Da haka dabara ce ta samun ruwa aka samarwa da bilbilo gurin zama. Ruwa kuma ba zai yiwu a rayu ba sai da shi. Da haka samuwar ruwa a rayu ba zai yiwu ba sai da shi. In ya zamanto ana tattalin bilbilo a wannan lokaci, to sai ya zamanto cewa wasu suna ganin kamar bauta masa ake.
To.
Sai ganin kamar saboda tattalinsa, to ai amfaninsa a gurinka muhimmi ne. Dalilin da yasa na gaya maka wannan maganar, ni akwai abubuwa da yawa ta kan Sarki Huwais ɗin na gaggano waɗansu abubuwa da suka sassaɓa da labaran da aka babbayar muna tun muna yara. Irin a ce an yi bautar rana, an yi kaza, an yi kaza. To mutanen da suke tafiya da Sarki Huwais ɗin nan aikin hajji, wannan ɗauko maka zancen ne ya sake kutsowa. Wasu sai a hanya ko su kasa ko su ɓalle su yi wani guri ko wani abu makamancin haka. Wanda wannan abin ya jawo ‘yan uwa da suke nan, in ‘yan uwansu ba su dawo ba, sukan tari lokacin da rana za ta fito suna addu'ar Allah ya dawo musu da ‘yan uwansu. To kuma wannan sai ake cewa a wannan addu'ar da ake sanda ranar za ta fito, su suna addu'ar yadda Allah ka fito da ranar nan ka dawo da ita bayan faɗuwarta, suna tawassuli da wannan abin Allah ya dawo musu da shi.
Suna tawassuli da wannan.
Wannan na tsinci wannan maganganun a wayannan tarihe-tarihen da suke muɗawwalat sun yi nisa sosai. To kaga kai tsaye ka ce da ni an yi bautar rana, har ma ana waƙar "Rana rana buɗe buɗe in yanka miki ragon suna, jini shar shar", irin wannan lokacin ana abin nan. To wannan abin in ka ƙabalta da wancan abin da mutanen da suke tafiya wancan aikin, to lallai za ka ga cewa akwai munafasa a ciki, cewa abin ya akwai karo, ya yi karo.
Na'am, akramakallahu, lokacin da aka ɗibo shirin ya cin mana.
To.
Masu kallon mu da sauraron mu, dole an ce laifin daɗi ƙarewa, sai dai ku yi haƙuri zuwa shiri na gaba in Allah da za mu ɗora da kan tarihin Tsumburbura da Barbushe.
Insha Allah.
Tsumburbura, malam da ya ce Tsumburbura tsuntsu ne, to amma dai dole akwai dalilin da ya janyo har wancan suna ya tasiri. Yau baka faɗi ƙasar Hausa, musamman ƙasar Kano, ba tare da wannan suna Tsumburbura ba. Kazalika Barbushe tare da sauran 'yan uwansa da suka haɗu suka samar da garin Kano. Kawo kawo za mu to insha Allah rabbi har mu gangaro har inda muke a yanzu. Na ku Shamsuddin da shi na kasance da ku tare da shehin malami Sheikh Abdulkahir Tijjani. Akramakallahu, masu kallo da sauran
To masha Allah. Allah ubangiji sa da mu da alkhairi.
Amin da amin.
Masha Allah.
Insha Allah rabbi sai mun haɗa shi na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Madalla.